Bismillahirrahmanirrahim. Canjin ƙaddara. Kashi na 9. Sai da Nasir ya ɗauki minti 4 yana sumbatar ta, sannan a hankali ya sake ta ya miƙe da sauri ya shige toilet. Ajiyar zuciya Safura ta yi, sannan ta miƙe ta bar ɗakin ita ma. Ɗakin Bena Safura ta buɗe a hankali ta shiga kallon ɗakin. Abubuwan da suka faru ranar da ta zo gidan suka shiga yawo a kwakwalwarta. Allah kenan mai yadda ya so. Rintsa ido ta yi tana shakar iska, ta buɗe ido a hankali, ta saka hannayenta ta riƙe ƙugunta. Jin sauka hannayenta a waist ɗinta ya tuna mata ranar da Nasir ya yi mistaking ɗinta da Bena. It has come to reality, he is still mistaking her with Bena. "It is my past," ta faɗa. Kafin nan idanunta suka kai kan wani note da ta hango akan wasu akwatuna biyar da ke jere a jikin closet ɗin. Ƙarasa ta yi wurinsu, ta sa hannu ta ɗauki note ɗin ta shiga karanta. "My daughter, all these are your clothes. Ki yi managing da su kafin a kawo miki sauran." Murmushi ta yi don ta san saƙon daga mami ne. Gyalenta ta cire ta shiga gyara kayan cikin empty closet ɗin da ke ɗakin. Ta yi wurin one hour tana fama da kayan. Ƙarfe 10 ta kammala komai, ta tuɓe kayan jikinta, ta shige toilet ta watsa ruwa, ta fito ɗaure da towel, ta zauna gaban dressing mirror. Cream ta shafa haɗe da turaruka kala-kala, sannan ta miƙe ta ɗauki wata gown mai sauƙi ta saka, ta shimfiɗa darduma ta yi sallah. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ta yaye darduma ta jefa kan bed tana ƙoƙarin cire hijabin ta. Nasir ya shigo ɗakin haɗe da sallama. Nasir ya ƙarasa wurinta yana cewa, "Dear, bring my coffee to my office. Ina da aiki, ai aiki zan yi ciki this night." Safura ta ajiye hijabin da ke hannunta ta saki murmushi da ƙyal. "Okay," ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Nasir da ke tsaye tsakiyar ɗakin riƙe da ƙugunsa ya ce cikin sauri ganin tana shirin ficewa, "What happened, Bena?" Cak Safura ta tsaya gaban da ya faɗi. "Did she make any mistake?" Juyowa ta yi ɗauke da fake murmushi a fuskarta ta ƙarasa wurinsa tana ce masa, "Mai ya faru?" Nasir ya yi looking serious. "It is like you are avoiding any close contact with me, ko?" Sauke ajiyar zuciya Safura ta yi ta riƙo hannunsa. "Come on, dear, kai ma ka sani ba haka ba ne." Nasir ya juyar da earbuds ɗinsa ya ce, "Are you not like that I before?" Safura ta daure sosai, jikinta na rawa, ta matso sosai jikinsa ta rungume sa. Sauke numfashi Nasir ya ɗago da fuskarta ya yi mata peck a goshinta. "I love you so much, my Bena." Safura ta yi murmushin romantic. "Zan iya tafiya now ko?" Nasir ya yi dariya. "Oh yes, Miss Unromantic." Ta riƙo hannunta suka fice a waje a tare suna dariya. Sama Nasir ya wuce abinsa, Safura kuwa ta ƙarasa kicin. Coffees ta gani a wani durowa masu uban yawa, ta ware idanunta. "Oh shit, I don't even know wane iri ya fi so." Ganin tana ɓata lokaci da yawa ya sa ta ɗauko black coffee ta haɗa masa ta ɗaura a saman tire ta fita. A zaune ta iske sa a cikin home office ɗinsa da ke kusa da bedroom ɗinsa. Sallama ta yi ta ƙarasa ciki. He is focused on his laptop. Safura ta ɗauro tire ɗin a center table tana cewa, "Your coffee is all ready." Nasir ya yi murmushi yana ƙoƙarin saving aikin da yake a laptop ɗin ya ce, "Okay, coming, love." Zama ya yi a sofa ɗin da ke kusa da na Bena da na Safura. Ya zo ɗaukar mug ɗin kofi ɗin. Safura ta yi saurin ɗauka ta ba su. A hankali ta tashi. She is very anxious. Nasir na kallon fuskar ta yana murmushi, ya kai mug ɗin a bakinsa ya yamutsa fuska ta ga yayi, ya kalle ta da mamaki a fuskarsa. "It is black coffee, Bena. Kin sani I prefer confusion ko?" Safura ta dafa goshi ta miƙe. "Pardon me, Nasir, wallahi na manta ne." Ta ɗauki cup ɗin da sauri ta fice. Da kallo Nasir ya bi ta yana girgiza kai. Ranar a ofis ya kwana yana aiki, Safura kam na ɗakin ta sai kwasar barci take yi abinta. Washe gari ko breakfast bai yi ba ya fice ofis. Safura na ganin ya fice ba kowa a gidan. Bayan ta yi breakfast ɗinta ta yi wanka sai ta fito ta shiga yawo cikin gidan tana kallon yanayinsa. Ƙarfe 3 na rana tana kwance a couch da wayarta a hannunta. Instagram take tana duba update na photos. Sunan Nasir ne ya fito bold a screen ɗin wayar. Gabanta ya ɗan buga, wayar sai ringing take yi. Shahada ta yi ta ɗauka wayar bayan ta ɗauki wasu 'yan mintoci suna magana, don ni ma kaina Afra ban samu damar jin mai suke cewa ba. Miƙewa ta yi da sauri ta rufe kicin har tana cin karo da center table. Tsayawa ta yi a tsakiyar kicin ɗin tana bin ko ina da kallo. "What do I do?"
Can ta ce, "Yes." Ta ɗauki wayar ta ta shiga dannawa, can ta lalubo number ɗin Najib. A gurguje ta kira sa, ta tambaye sa meye favorite food ɗin Nasir. "Pizza," ya faɗa mata. Ta ƙara ta ware idanunta. "Okay, bye," ta faɗa tana ƙoƙarin kashe wayar. Google ta shiga a hanzarce tana searching ɗin recipe ɗin pizza. Allah ya taimake ta akwai komai a kicin ɗin. Bayan wasu mugayen awoyi da ta ɗauka tana wahala da haɗa pizza, a ƙarshe dai Allah ya taimake ta ta kammala komai. Tana ƙoƙarin ajiye plate a dining ta ana knocking ɗin ƙofar gidan. Ta ajiye numfashi mai nauyi kafin nan ta ƙara buɗewa tire ɗin pizza ɗin ta kalla, tana addu'a Allah ya sa ta yi daidai. A hankali ta buɗe ƙofar, gaban tana ɗan faɗuwa. Nasir ne ya bayyana a bakin ƙofar, fuskar sa ɗauke da wani irin murmushi da ya ƙara ƙayata masa kyakkyawar fuskar sa. Da ƙyar Safara ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Sannu da dawowa." Nasir ya murmusa ya sako ƙafarsa ɗaya cikin falon yana cewa, "Lafiya, my own." Safara ta matso ta miƙa hannu da niyyar amsar jakar da ke hannunsa. Hannunta Nasir ya damƙe ya jawo ta jikinsa. Bom! Safura ta faɗo a ƙirjinsa. Ware idanunta ta yi da mamaki don ba ta yi tsammanin hakan ba. Langwaɓe kai Nasir ya yi a kafaɗinta, ya shagwaɓa murya ya ce, "My Bena, I'm super exhausted. Please, can you help me take a bath?" Safura mutuwar tsaye ta yi, ta yi shiru don kamar ta nutse take ji. "Will you?" Nasir ya sake tambayar ta yana ƙoƙarin ɗagowa daga jikinta. Ƙura mata ido yana jiran ta amsa mishi. Safura sai wuki-wuki take da ido. Hannunta Nasir kawai ya ja ya hanyar ɗakinsa. A tsakiyar ɗakin sa Nasir ya ja burki. Saboda gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Murmushi Nasir ya yi kafin nan ya zauna a bedside yana cewa, "Wash Allah na." Safura damtsa hannayenta ta yi tana daga tsaye inda Nasir ya jirar da ita, ta kasa ko ƙwaƙwaran motsi. Hannu Nasir ya sa ya jawo da ta faɗo a kansa, kan cinyarsa ya gyara mata zama. Hannayenta ya sa ya riƙo fuskarta, cikin idanunta yake kallo cike da so da ƙauna. Ya ce, "My Bena." Ya ja Bena ɗin daga ɗago da kai Safura ta yi ta kalle sa da dark choco eyeballs ɗinta. Ya yi blinking idanunsa sau biyu yana cewa, "I really need something from you, Bena." Kaɗa kai Safura ta yi a sanyaye, duk da she is nervous bata san mai yake so daga gare ta ba. Ta ce, "Tell me, what is it?" Nasir ya ɗaga mata girarsa ɗaya. "Will you?" Safura ta amsa masa da idanunta. Twisting ɗin lip ɗinsa ya yi with so much love ya ce, "Promise me, dear, that you will never leave my side. Komai rintsi, komai wahala, zaki zauna da ni kuma zaki yi haƙurin rayuwa da ni a kowane irin hali na shiga." Zuba masa idanu kawai Safura ta yi tana kallon baƙon ƙyaftawa ba ko ƙyaftawa. Ta samu canjin ƙaddara, but it's not going to last for a long time. Anytime Nasir ya samu lafiyarsa, she is not even sure ko zai amince ya zauna da ita a matsayin matarsa. She cannot take the risk of making promises for him, right? Iska ta ji a idanuwanta, da sauri ta saukar da lashes ɗinta ƙasa. Nasir ya kalle ta da damuwa a fuskarsa. "Benazir, don't tell me you can give me just that hope. Kin sani duk duniya ke kaɗai ce macen da nake so. I will never betray you." Ya idasa maganar a shagwaɓe. "I am a man of my word, kin sani." Kallon cikin idanunsa Safara ta yi idan yadda shi ma ɗin yake ta aikin bin ƙwayar idanunta. Eyeballs ɗinsa look so emotional and peaceful. It seems he's really lonely. He badly love his wife. Wani irin tausayinsa Safura ta ji. Nasir ya matso dab da fuskarta, tafin hannunsa ya buɗe daidai nata ya ce, "Please promise." Safura a hankali ta rintsa idonta ta furta, "I promise." Ta saka tafin hannunta cikin nasa. Lip ɗinsu Nasir ya haɗe a hankali ya yi kissing ɗinta. Sai da suka yi minti 2 Nasir ya janye lips ɗinsa daga nata. Safura ta miƙe a kunyace da gudu daga tabar ɗakin. Nasir Dariya Nasir ya yi ya faɗa toilet. After 4 hours, bayan ya gama freshen up, ya sauko ƙasa ya ƙara saurin dining table, ya ja kujera ya zauna. Ba Safura a falon, sai TV da ke kunne, tashar Zee World suna maimaicin King of Heart. Buɗe dishes ɗin da ke rufe yi, kamshi ya doki hancinsa. Murmushi ya saki ya shafa ɗan cikinsa mai ɗauke da six packages. "Oh gosh, I'm really hungry." Yana ƙoƙarin kai hannunsa ga pizza ɗin, wayarsa ta hau ringing. Waƙar Ahmad Bukatir ta shiga tashi a hankali. A hannunsa na hagu ya sa ya ciro wayar daga cikin aljihunsa ya amsa. "Hello, Mami," ya faɗa haɗe da gaisuwa. Yana cikin sallama da Mami a wayar ya idasa ɗaukar yummy cheesy pizza slice ɗin har yana haɗa yawu.
'Cause gaskiya pizza ɗin so look so appreciating. Ya mutsa fuska na ga yayi. Subhanallah, what's happened kuma for me? After this pizza is one in turn. Yana ƙoƙarin ajiye wayarsa a kan tebur, fuskar nan a yamutse. Safara ta kutso cikin falon tana waƙar Maulaya Salli wa Sallim da'iman abadan. Nasir ya ɗaga murya ya ce, "Bena, what is all this, huh?" Da sauri Safara ta ƙara wurinsa. "What, what?" Nasir ya yi wurgi da pizza ɗin da ke hannunsa. "You know I hate sausages. You know that very well. Me yasa kika saka min sausages a pizza ɗina? Have you ever seen me not?" Safara gabanta ya faɗi, ta rasa mai za ta ce. Ta tsaye ta yi kawai tana wuki-wuki da ido. Bata taɓa ganin Nasir ya yi tsawa haka ba. "She made that for me, bro." Suka ji muryar Najib a bayansu. Da sauri Safara ta juya, Nasir ma ya juya ya kalli Najib. Daga hannunsa Najib ya yi da ke ɗauke da leda yellow color. "This is yours." Yana ƙarasowa wurinsu ya ce, "Mami ta ce za ta yi maka, ni na saka sister in law ta yi mani." Ledar Nasir ya amsa yana cewa, "A cicin mami, I will surely put you on day. Wallahi you made me up shout at my Bena for no reason." Hannayensa Najib ya ɗaga yana cewa, "Yes, na ji, my fault." Ya ƙarasa wurin dining, suka haɗa ido da Safura, ya yi mata thumbs up, sannan ya ja pizza slice ya kai bakinsa. "On my word, wannan pizza ɗin is the best pizza I ever eat this world ya." Nasir da ke zaune a sofa yana ƙoƙarin buɗe ledar da ke hannunsa ya ce, "Sausages Hunter." Najib ya kwaso da gudu ya ja burki gaban Nasir, ya sa hannu ya amshe pizza slice ɗin da Nasir ke ƙoƙarin kaiwa bakinsa. "And also chicken hunter. You mean," Najib ya faɗa yana dariya. Fuskar Nasir ta yi red cike da harzuka ya miƙe. "You are dead, Najib." Nasir ya hau bin Najib suka shiga zagaye falon. Safura da aka bari a tsaye mai za ta yi in ba dariya ba? After 2 days. Bayan kwana 2, gaba ɗaya kwanakin Nasir is very busy. Yau Wednesday kuma yau ne Safura za ta koma kan aikinta. Abin da ya taimake ta shine Benazir ma na aiki, sai dai ba same aiki suke yi ba, tunda ita teacher ne, Bena kuma nurse ce. Ɗakin ta Nasir ya shigo sanye da suit ɗinsa black da blue tie, ya yi bala'in kyau kamar wani siddan Kurana. Runguma ta yi daga baya tana gaban dressing mirror tana ƙoƙarin saka ɗan kunnenta a kunnenta. Langwaɓe kai Nasir ya yi a kafaɗarta, jim ya yi for some second, seems yana tuna wani abu. Katse masa tunani Safura ta yi da cewa, "Dear, har ka fito?" Firgigit Nasir ya yi ya ɗago da jikinsa yana cewa, "I'm done." Ya sa hannu ya amsa ɗan kunnen hannunta yana ƙoƙarin saka mata ya ce, Why you not wearing your uniform today?" Safura ta yi popping idanunta waje. Oh shit, yanzu ya za ta yi kenan? Ta yi gyaran murya, na an hana mu sakowa daga gida yanzu. From now on hospital za mu sa yanzu. Taɓa baki Nasir yayi a zolayance yake faɗin, "Ai sai da na ce maki you shall be teacher, instead kika zama nurse. Kullum gashi ai kina fama da patient." Yana gama faɗa mata ya fice abinsa yana ƙara ɗaga murya yana faɗin, "I'm off." Tsaye Safura ta yi haka nan ta ji wani irin nishaɗi. Nasir na son career ɗinta. Murmushi ta har kumatunta suka lotsa. Ta ɗauki jakarta ta yi waje ita ma cikin sauri. A bakin wata mota ta iske shi, Benz faraƙal. Nasir ya saki murmushi, "Come over here, darling." Safura ta ƙara wurinsa tana cewa, "Dear, baka tafi ba ne ba ashe?" Hannunta Nasir ya riƙo ya danƙa mata wasu kaki. Kallon key ɗin Safura ta yi da mamaki sosai. Ta kalle sa, "Dear, what is this?" Nasir ya rungume ta. Safura ta ce a hankali, "Nasir, akwai fa workers a wurin." Nasir ya ce, "You are my wife, so koma a gaban waye, I am free to touch you." Ya ja numfashi, "Happy wedding in anniversary to you, darling." Ya kai mata peck a lip ɗinta. "I have fulfilled your promises ko? Na canza miki motarki." Buɗe baki Safura ta yi ta ɗan janye daga jikinsa tana kallon motar da Nasir ya gama faɗa wai ta ce. Nasir ya yi dariya ya ce, "I'm up to work, drive safety, dear." Ya yi mata peck a kumatu ya wuce ya shige motarsa, direba ya ja suka bar compound ɗin. Sai da Safura ta ɗauki minti 5 tana kallon motar nan, wai tata ce, mallakinta ce. Can kuma na ji ta ce, "Oh my world, I'm finished."
To jama'a masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.